Sunana Kamila Muhammad Isa, ina zama ne a Odri Zabuwa.
A Kefi.
A Kefi Odri Zabuwa.
Yaya dangantakar ki da wacce aka ƙona ta?
Ƙanwata ce, mamanmu ɗaya babanmu ɗaya.
To me ya faru?
Abin da ya faru shine matan babanmu ne akan drum ɗinta ruwa. Akwai wani lokacin da ƙanwanta ta fasa mata drum ɗin ne, sai ƙanwanta ki faɗa mata cewa ita ta fasa mata drum. Sai ranar babanmu ya ce akan na gangara mata da drum ɗin a zuba mana ruwa. Sai ta ce ai mun fasa mata drum. Na ce a'a, ƙanwanta ce ta fasa. Shikenan na ba su suna magana da babanmu, na gangara da drum ɗin. Dukan muka yi alƙawarin ba za mu ƙara taɓa mata drum ba. Saboda gashi ta fara gaya ma babanmu, ba din ina gurin na yi magana ba, da babanmu zai ce mu kenan muka fasa. To sai ranar idan babanmu ya ba da kuɗin ruwa sai dai ta ɗiba ba ta ije mana. So ranar Laraba na dawo, sai matan babanmu na ukun take ce ma ai an ije ruwa a ƙasa. Na ce wani rana ka ije ruwa a ƙasa? Sai ta ce eh, ita ma ta ji mamaki. Sai na ce drum ɗaya ne, ta ce mun a'a. Sai matan babanmu ta zo windon mu na falo ta fara zagin mu, mu matsiyatan yara 'yan iska. Irin ta fara zagin mamanmu ma abin ya fara cin min rai. Na fita na same ta, na ce me mamanmu ta miki, me muka miki da kike zagin mu? Wai tana jira da ni ne dama. Sai ta ce to shikenan in tsaya zan gani. To an raba ma an gama maganan kowa ya tafi har an manta. Ina tsaye da matan baban muna magana, sai na aka watsa min tafasasshen ruwa. Wai Eh, a jikina.
Jikinki? Wa ke ne watsa?
Ita matan babanmu na tsakiya. Shikenan wai bakina ba zai mutu ba ko ba zan yi shiru ba. Na ce ya to kina zagin mama na zan yi shiru. Ta bar miki gidan ko me ta tsare miki da kike zagin ta? Shikenan an gama wannan sai na gaya ma mamu, ta ce in yi haƙuri in ta addu'a. Duk abin Mamanmu ba ta tare da babanmu.
Kuɗin ita ba ta gidan ne? To sai aka yi.
Sai na zauna ban biye mata ba, da ta watsa mun ta ce in ni matsiyaciya ce yar iska ne, irin ta dingi zagi na in fito ga bulala ta ije mu yi faɗa. Sai matan babanmu na hukun ta ce kar in je, sai ban je ba. Dama mamu ta ce duk abin da ta ce kar in ce mata komai na yi shiru. Sai na dawo ɗaki ina zaune, ƙanwana tana in yi haƙuri, in yi haƙuri, ina kuka. Sai kamar an dai tsunkule ni dai haka dai na tashi na bar ɗakin, na koma ɗakin matan babanmu na ukun. Shikenan kamun in dawo dai ina ɗakin matan babanmu sai na ga na tsakiyan ta fita da kwanon suya a hannunta ta riƙe da tsumma. Sai ƙanwana ta fito da gudu tana kuka, idanta idanta ta tashi sai ta yi karatu. To abun da na bar ta kawai sai ga ta nan na ganta ta fito da gudu. Ta ce Fuska ƙone ya fara ɓarewa.
Fuska a ƙone. Ita wacce ta watsa miki tafasasshen ruwan ita ce ta watsa wa ƙanwar taki mai ɗin?
Eh, ita ce ta watsa mata.
Wannan abun ya faru duka rana ɗaya ne ko kuwa?
Duka rana ɗaya ne ya faru. Tazaran kawai da ta watsa min ruwan zafin da ta watsa ma ƙanwana man ina ga bai fi minti 20 zuwa 30 ba dai. Ta zo ta watsa ma ƙanwana man. To sai da ƙanwana ta fito, matan babanmu na ukun take watsa mata ruwa fuska ta yi haƙuri. Sai take ce kaɗan kenan muka gani abin da yake faruwa a social media shi za mu fara gani a gidan. Tana nan ta shirya mana abubuwa daban-daban a gidan nan. Kaɗan kenan muka fara gani tunda mu 'yan iskan yara ne. Sai na yi sauri na kira babanmu, ban ƙarasa mai bayani ba sai gashi nan ya zo da sauri. To abun da ya zo ya fara maganganun shi, babu wanda ya supporting dai a cikin mu. Sai ce zai ja layi a tsakanin mu, ta ce ya ja. Ya ce zai kai mu station, ta ce ya kai mu da ya mafi. Abin da ita wanda ta ƙona mun kenan take faɗan haka. Yana magana irin like ma tana ta irin ba ta tsayawa ta ji me yake cewa, ita ma tana gayan maganganunta. Da daddare dai ba mu yi bacci ba, ina ta fifita mata fuska. Washe gari shine kakanmu ta zo ta ɗauke ta ta kawo ta FMC nan.
Ta watsa miki ke ma tafasasshen ruwa, kamar bai miki illa sosai ba kenan?
A'a, bai mun illa sosai ba saboda bai ɓaɓɓare ba, amma akwai inda ya ɓare da jiya.
Me kuke son a yi muku kan wannan batu da aka ya faru?
Muna son gwamnati ta ɗauki mataki a kanta, sannan kuma a taimaka mana a hukunta ta saboda gaba ma kar ta ma wasu, a bi mana haƙƙinmu.